Larabawa suna cikin ƙasƙanci, ba a san da su ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan musulunci, suka karɓe shi, Allah ya ɗaukaka su sai da suka rinjayi duniya baki ɗayanta. Mafi yawan duniya ta koma ƙarƙashin su. Wajibin mu tashi tsaye, mu bazama, mu yi karatun da duk abin da ake so a samu a duniya sai da shi a yi, a sami abin, to mu yi wannan karatun. La ta'jal, kar ka samu karayar zuci. Ba daidai ba ne ka karaya. In ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari baka samu ba, sake gwadawa. Allah bai ce sai wani da wani zai ba arziki ba, kai baka san abin da Allah ya lulluɓe a cikin tarihinsa, rubutunsa na ƙaddara, me za ka zo ka zama ba. Uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu baki ɗayanmu mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu ji tsoron Allah, mu bi dokokinsa, abin da ya ce a aikata a aikata, abin da ya hana a hannu. Ka yi kwaɗayi a kan abin da zai amfane ka, kada ka yi kwaɗayin abin da zai cuce ka. Babu abin da zai amfane ka ko a rayuwa irin ka bauta wa Allah, ka zama cikin musulmi, ka zama mumini, ka zama muhsini, ka zama mai bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama mai kiyayewa ga dokokin Allah, mai girmama Allah, mai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah yake so kana gaba wajen aikatawa, duk abin da Allah baya so to kana baya wajen masu aikata waɗannan irin abubuwa. Ka zama kai mai kwaɗayi ne akan abin da zai maka amfani. Kar a ganka da siffar lalaci, kar a ganka akan wani abu da zai cuce ka, kasan cuta ce. Ka zauna baka aikin komai, baka tunanin me za ka yi yau, baka tunanin me za ka yi gobe, baka tsara gudanar da rayuwarka. Wannan kamar ka barwa wato rayuwarka yau da kullum ita za ta gudanar maka alherinka ko sharrinka. Wannan ko ba daidai ba ne. Wajibi ne a gun musulmi ya zama yana da tsari, ya kintsa abin da zai yi tun yana makaranta. Ina kwaɗayin in zama kaza in na gama karatu, ina kwaɗayin in zama abu kaza, wani ɓangare na wannan al'umma da zai zama mai amfani. Amma da yawa daga cikin mu yanzu, in ka tambayi da yawa daga ‘'ya'yanmu, ka tambayi da yawa daga manyan da suka tsallake marhaloli, wato matakai-matakai na karatu, ka ce meye burinka a rayuwa, dan Allah me kake so ka yi, sai ka samu mutane da yawa ba su san ma me ya kawo su duniya ba. Ta ɓangaren addini bai san cewa Allah ya halicce shi ne don ya bauta masa ba. Ta ɓangaren duniya bai san abin da ya tsara wa kansa ba, ya ɗauki rayuwa kawai abin da ya zo shi zai gudanar da shi. Ma'ana yadda rayuwar ta zo, kaifa mattafaq, duk abu yadda ya zo kawai sai a yi shi, amma ba zai kintsa ma kansa wani abu ba. Wannan ba shiri ba ne, ba kintsi ba ne, ba alama ce ta mumini mai ƙarfi ba. Wajibi ya zama musulmi ya zama yana da tsari. Ka nemi taimakon Allah, kar ka dogara da wani wanda ba Allah ba. Boka ba zai maka ba, ɗan duba ba zai maka ba, zamba cikin aminci ba zai maka ba, cuta da ƙarya ba za su yi maka ba. Ka zama mai gaskiya, ka dogara ga Allah. Wannan su ne ƙa'idoji guda biyu na cin nasara a rayuwa, rayuwar ta duniya da kuma ta lahira. Ka kintsa kana so ka zama kaza a duniya, kana so ka zama mai ilimi, ilimi a fanni kaza, ilimi a fanni kaza, kana so ka zama babu wanda ya kai ka a ɓangaren duniya a ɓangare kaza, ba laifi ba ne kai wannan burin, amma ka bi hanyar da ake samu. Kada ka bari wani abu ya girmama a zuciyarka sama da Allah. Kada ka bari wani abu ya girmama a zuciyarka sama da dogaranka ga Allah. Kada ka ɗauko wani ko wani malami ka ɗauka cewa duk abin da kake so in ya ce za a yi, za a yi. Kada ka ɗauko wani ko wani boka da makamantansa ka ɗauka shi ne duk abin da ya ce zai same ka to shi ne. A'a, da haka duk gaba ɗayan rayuwarka ta Allah ce, mallakarsa ne, shi ke tsara maka ita. Kana karkacewa ka koma zuwa wurin wani ba shi ba, to sai ya barka da wannan dabarar taka, sai ka ga lamuranka suna lalacewa, duniyarka ka nema ka rasa, lahira kuma ka ji dama ba za ka samu komai. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wannan hadisi, wala ta'jaz, kar ka samu karayar zuci. Ba daidai ba ne ka karaya. In kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari baka samu ba, sake gwadawa. Abu.
Kaza ake so a samu, wani matsayi ne ko a wani ofis ne ko kasuwanci ko meye, je ka nema ta hanyar da ake nema. Ka yi shekara 10 kana nema baka samu ba, kar ka ce na fasa, Allah baya so na, ko kuma abin bai karɓe ni ba. A'a, sake gwadawa, ci gaba da ƙoƙari. Bahaushe haka ake so, ka yi ƙoƙari irin wannan. Duk abin da ka yi ƙoƙari baka same shi ba, to kar ka ce wannan ba rabona ba ne. Allah bai buɗe maka lauhil mahfuzi kaga cewa ba rabonka ba ne. An kaskanta mu, mun kaskanta kanmu, an susuntar da mu, mun susuntar da kanmu, mun ɗauki kanmu ba za mu iya komai ba, ba dan komai ba saboda raunin zuciya, zuciyar ta gamsu cewa ta kasa. Kasuwanci ya raunana, leburanci ba a yi, mutane su zauna babu aiki, sai zagin wannan da zagin wancan. In wannan ya sa kaya mai kyau a zage shi, ya shiga mota mai kyau a zage shi, da hassada. Kai kuma kana da damar da zaka tashi ka bazama, ka tafi ka je ka nemo. Allah bai ce sai wani da wani zai ba arziki ba, kai baka san abin da Allah ya lulluɓe a cikin tarihinsa, rubutunsa na kaddara, me zaka zo ka zama ba. Allah ne ya san wane kila shi zai zama kaza a gobe, jibi, gata, shekaru masu zuwa. Amma in ka zauna ka fiddare cewa ai baka cikin masu yin kaza, har ka ji wani yana cewa mu kan ai wasu muka rako, Allah baya son mu, ba dan mu aka yi wannan duniyar ba. Wannan duka tunani ne marar kyau wanda ya kamata mutum bahaushe ya cire irin wannan tunani da lalaci da tumasanci da bara da rashin dogaro da kai. Wannan duka hali ne ba na musulmin kirki ba. Ana samun ɗaukaka ne da biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.